Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Politics, za mu round up ko mu yi wani magana di game da siyasa daga Ghana. Election 2024 gashi nan ana kallon wannan election na yana zuwa. Former President John Dramani Mahama ya win wannan flag bearership race, ya represent NDC. Wato shine babban opposition party kenan na Ghana wanda suke son su take over from Nana Akufo-Addo. Amma akwai wani abubuwan da yake muna gani cikin wani binciken da Qibla FM muke yin ta kasa, wanda ya nuna cewa kaman in John Dramani Mahama bai hankali ba, ya zama Atiku Abubakar na Ghana, ya zama Atiku Abubakar na Ghana. Sannan kuma Mahamudu Bawumia, vice president, shi kuma ya zama Peter Obi na Ghana. Mu have a quick discussion yanzu nan. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site na ko shirye-shirye mu kala-kala, za ku log on ku listen from A to Z kamis wannan shirin na. Akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a yi kiran mu duk lokacin da muke shirin aka buɗe phone lines. Ba kowane shiri ake buɗe phone lines ba, ma in an buɗe, you welcome to call in. Daga Ghana, 2024 shekara ne na zabi wanda za a zabi shugaban kasa wanda zai command affairs na wannan ƙasar nan for the next 4 years da zai biyu by election. An kare daga Nigeria, shine the largest process, wato democratic process na Africa. An gama kuma wasu abubuwa ya play out daga Nigeria wanda yake in ka bi tarihi, ire-iren wannan abin nan yana play out daga Nigeria, sauran garukan da ke Africa, musamman kuma West Africa, suna kallo, suna kallo, domin da yawa wannan wind na iska ne in ya blow from Nigeria yana taba Ghana da su Benin da su Togo da sauransu. Menene Qibla FM muka gani? Wani iska ne blow daga wannan wurin nan da muke gan kaman ya yi blow towards Ghana, most especially kuma election 2024? Kamar da na yi magana da zu, John Dramani Mahama, wasu kuna kallon shi kan screen, shi ne tsohon shugaban ƙasar Ghana, kuma kafin zama shugaban kasan ya serve as vice president. Ya je ya win election, shi zai zama wanda zai lead NDC into election 2024. To wannan election kuma kowa ce shi zai ci zaɓen nan. Me yasa aka ce shi zai ci zaɓen nan? Domin opposition na wato NDC shi ne gwarzo, shi ne babban da wuya ka samu wanda zai challenge shi, kuma yana da wani track record mai kyau wanda yake ya taba run as a president, ya ci, ya serve wato one term and a half, domin ya shiga office na farko bayan mutuwan John wato Atta Mills shi ya zo. Shi sa wannan shi John Mahama yana da chance ya zo ya serve another term. Amma kamar da muka rubuta, ya happen kamar ya zama Atiku Abubakar na Ghana, bi ma'ana wanda ake gan ya cancance ko ya kamata a ce ya ci zaɓen nan based on performance na wato current government na NPP. In ka je Ghana she suna complain, suna kara, su ce wai kuɗin abinci ya hau, economy ya bata, in ka je kasuwa ba market, kowa na kara, kowa na kara, kuɗin mai ya hau. To wa'anga kara da kuma abin da mutanen Ghana suke fadan nan, shi guda-gudan mutane daga Najeriya suka faɗi kafin a je a jefa kuriyan nan. Saboda irin wannan karan da masu wato wanda suke kasuwa a Najeriya suke yi, she wasu da dama suka zata kaman Atiku Abubakar shi zai win, domin shi ke ƙungiya na siyasa wanda ya kusa ya kai na President Muhammadu Buhari na girma da kuma popularity. Kan wannan lissafi aka yi shaka saya wurin nan, shi aka je aka yi election Nigeria, aka waye gari Atiku Abubakar bai win ba, an kada shi. Kowa ya ganda abin ya faru. Amma me yasa aka defeat Atiku Abubakar? Akwai wani mutum da ake shi Peter Obi. Peter Obi nan da Yana nan tare da Atiku Abubakar, suka samu saɓani, shi ya ja kan shi gefe. Da ya ja kan shi gefe, shi ya kafa nashi, na ce wani tsohon party ne, political party da ake su Labour. Shi ya je stand wurin nan as his own man. Ya zo kuma ya kada da wato Atiku Abubakar, ya ƙwace mishi vote kuma da dama, wanda Kibla FM nan kafin a yi zaɓe daga Najeriya mun nuna karara kamar abin da zai faru kenan. Wasu suka ce la, ba zai faru ba, Atiku Abubakar kaza, Atiku Abubakar kaza. To an waye gari Peter Obi ya capture over million plus votes, millions of votes ya capture. Wannan votin da ya capture nan, inda ka an doki duka an ba Atiku Abubakar, to ina ce da waraka ana batun runoff da Bola Ahmed Tinubu bai ci wannan election ba. To Ghana ya kuma zai faru haka nan? Ghana kuma political makeup nan, bambanci tsakanin shi da Najeriya bai da yawa, bai da yawa. Na ce bai da yawa, kaman tunanin nan kusan iri ɗaya ne. Daga Ghana, Mahamudu Bawumia, tsohon vice president, yana neman a bashi izini, dama ya run NPP as their candidate. Yana neman wannan izini, amma ƙungiyar jam'iyyar na NPP nan ba alama bai nuna kamar an zaɓe shi Mahamudu Bawumia ba, domin wasu sun ce domin ya zama musulmi, domin wannan jam'iyyar nan ba su dokan musulmi ya zama leading candidate su. Actually, Ghana duka gaba dai ba wani cikin jam'iyyun siyasa nan da suka taba zaɓen wani musulmi ya saya takara. Babu, ba taba yi ba, ba taba yi ba. Sai dai a zaɓe ka mataimakin shugaban kasa. Wannan an samu su biyu daga Ghana, an yi wannan su biyu. An samu marigayi Aliyu Mahama, Alhaji Aliyu Mahama ya serve as a vice president of Ghana. Bayan shi kuma haka za ka samu shi wanda ke wato taimakan shugaban kasan yanzu, wanda ya kan shi Alhaji Mahamudu Bawumia. Shi sa Ghana ba taba samu wani musulmi wani jami'un sun zaɓe shi zama dan takararsu ba, ba taba ba. Kuma ba alama kamar za a yi shi anytime soon. To wannan abin mutanen Ghana da ga wato Kibla FM muka yi magana da su, da yawansu ba su jin daɗin yin haka nan. Suna mamaki me yasa, suna gan kamar shin musulmi bai cancance ba ne, suna gan kamar kai, shin musulmi ba dan kasa ba ne, me yasa ba musulmi dama ya saya dan takarar wannan manya-manyan jami'un nan, sai dai kullum mataimakin shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa, me yasa? To akwai wannan mutane da yawa, ya fi samanin mutane. Amma abin da ya sa ba gane adadin wannan mutane ko a fahimce ya za su jefa kuri'yansu inda ai ya kasance akwai musulmi cikin yan takarar nan, abin da ya sa ba gane ƙarfin wannan musulman nan shine ba taba samun wani musulmin da ya bold ya zo ce ya janye kanshi, tun da manyan jami'un ba su zaɓen musulmi ya saya a dan takara, to su za su je su kafa nasu su saya su kuma for presidency na ba taba samun ba. To akwai shi Mahmud Bawumiyan, in ya decide kaman NPP ba za su zaɓe shi don takararsu ba, shi yasa zai zo ya saya as an independent candidate, ko je ya nemo wani jami'iyan da yake suna nan tsohon political party ne, ya zo ya decide kaman zai saya kan irin wannan tikitin nan, su kuma su yadda kaman za su sa shi on top of the ticket, saman tikitin nan. In haka ya faru ya kasance, to ya zama Peter Obi na Ghana. Abin da ya sa na ce ya zama Peter Obi na Ghana, ya doki huge amount of vote. Wa'annan mutanen da suke kwadai suke fata kaman shin yaushe musulmi kuma zai samu dama, za a ba shi dama ya saya dan takara na wani babban jam'iyya cikin Ghana nan, yaushe za a yi wannan? Wa'annan mutanen na suna nan da yawa, millions daga Ghana. Wannan lokacin nan wani abu aka yi play out, to shi wannan mutumin ga Bawumia ya kawo ma John Dramani Mahama babban ciwon kai, headache, babban ciwon kai, domin tsakanin NDC da NPP, in ka zo za ka yi lissafi, Wani jam'iyya ya fi samun wato vote na musulmai tsakanin su biyun nan? Ka gan kamar NDC su suka fi samun the biggest amount of vote. In za ka raba wato kuri'un musulman Ghana, sun fi jefa ma NDC. Ta wannan kuri'un nan, in shi Alhaji Mahamudu Bawumia decide kamar zai stand as an independent candidate, to za su rabu ne, za su rabu ne. Zai ƙwace da yawa cikin wannan blocking nan. Shi Alhaji Mahamudu Bawumia kenan zai ƙwace. To wasu sun ce ya ƙwace, then what? Ya ƙwace, abu biyu zai faru. Na farko, ya hana John Dramani Mahama presidency nan, ya hana shi, domin without wannan solid vote na musulman nan bayan NDC, komin yanda economy yake Ghana, komin yanda abu ke tsada daga kasuwa, ba za su win election nan ba. Shine kowa san wannan, kowa sani. As of now, Mahamudu Bawumia bai decide kamar ya run as an independent candidate ba, bai ba da wannan wata hint ba. Amma in ya ba da wannan hint nan, muna gaya muku right here on Cable FM, ku rubuta ku aje, musulman Ghana za su tashi da daman su su ce za su zaɓe wannan mutumin nan domin ya zama musulmi kawai, kuma shi zai stand on top of wannan independent ticket nan, ko wani political party daban outside NDC or NPP. Nan ya deny John Dramani Mahama wato ya ci wannan election na, at least in the first round. Second round, you don't know, domin ya depend shi Bawumian inda ya je independent, ya samu enough vote, banda musulmai na Ghana da Mahamudu Bawumia zai ƙwace, ya ƙwace vote kuma daga Northern Ghana. Akwai wasu Northern Ghana nan inda yake arewacin Ghana da su kuma suna vote ma NPP. Wa'annan votin da suke ba NPP, in dan wansu in ya zo saya cikin takarar nan kamar Mahamudu Bawumia, akwai chunk da za su fita wurin nan su je wurin Mahmud Bawumiyan nan, kamar yadda wasu za su je wurin John Dramani Mahama. Shi yasa North nan kuma akwai split wurin nan, akwai split, domin in kana son ka gane ƙarfin Mahamudu Bawumia, last election kaga yanda ya help Nana Akufo-Addo ya win wasu key places da cikin Northern Ghana, arewacin Ghana, wanda yake inda John Dramani Mahama ya penetrate wannan wuraren ya win ne, da war hakan ga shi ke kan mulkin nan. Amma bai yi haka nan ba. Mahamudu Bawumia yana da very strong daga Northern Ghana. Akwai kabilanci kuma, kabilanci da ke wurin nan da addini ya play out. In ka zo wurin kabilanci da waye fito arewacin Ghana da sauransu, to an raba kuriyan nan ma wato Bawumia ya karɓi nashi, John Dramani Mahama ya karɓi nashi. Domin Mahamudu Bawumia, NPP, wannan mutane arewan nan da yawan da suke vote ma NPP za su switch voting shi to Mahamudu Bawumia in ya decide ya je independent candidate. Za su switch wannan kuma. Duk wanda yake ka san siyasa ko kana fahimtar siyasa, ka gane pointing da muke make on Cable FM. Za su switch, kamar yadda daga Nigeria da Peter Obi ya decide zai je stand kan Labour Party, nan Cable FM muka fara cewa kamar to Baba Atiku Abubakar ya samu babban ciwon kai, babban ciwon kai. Muka duba map na, muka yi bincike mu, muka yi survey, muka kawo binciken, muka tankade, muka gan karara kaman mutanen jihohin Igbo wato da suka jefa ma PDP, Atiku Abubakar, dukkansu vast majority za su dawo daga rakiya. An waye gari aka haka yi. Amma in ka je 2019, wa'annan wuraren duka suna bayan PDP, Atiku Abubakar. Menene matsalan? Menene sakiyar nan? Da dan wansu ya ja kanshi, ya sa takarar kanshi saman tikitin, shikenan su kuma suka dawo daga rakiya. That's it, abin nan kenan. Sannan kuma ka zo wurin addini, an zo Nigeria for long time ana tsoro Muslim Muslim ticket, ana tsoro wannan abin nan. Da shi kuma Tinubu ya yi taurin kai, ya je kafa wannan Muslim Muslim ticket nan. Akwai da dama kuma da suka gudo suka zo wurin shi domin wannan Muslim Muslim ticket.
Suka ba domin komai ba, domin ya kafa Muslim Muslim ticket. Akwai wanda suka jefa mishi kuriwa kan nan, kamar yanda akwai waɗanda suka guje shi. Amma waɗanda suka guje shi Tinubu nan domin Muslim Muslim ticket nan, wato ba su koma wurin Atiku Abubakar ba. Da wurin yake fata su komo, amma dalilin abin da ya sa ba su koma wurin Atiku Abubakar ba, akwai dan wansu Peter Obi, shi ma ya sa takara. Dan wansu Peter Obi ya sa takara. To nan ne suka yi kabilanci, suka ce, "Ok, bari mu je wurin dan wanmu nan." In ba haka ba, naturally da wurin Atiku ya kamata su tafi. Amma ba ruwansu, dan wansu yana da chance ya win election nan, bai da chance ya win election nan, ba ruwansu. Akwai wani pride ne, wani wato jin daɗi da kake gan dan wanka ya saya wannan abin nan. Wasu kuma ka rena ka samani kamar in ya saya ba wanda zai je vote mishi. Amma bari ya saya ka gani, wurin za ka ga wannan wato mutane sun fara switch party, suna zuwa su zo su help wannan dan wannan, just so he can set an example. Wasu musulman kuma za su ce kaman in haka ya faru, za su nuna yawansu, za su nuna su makarfinsu. Ya zai zama ma John Dramani Mahama headache. In haka ya faru, ya zama mishi headache, ya zama mishi big political headache. Kuma NPP in suka yi abin da ke cikin ne, in Mahmud Bawumia in ya branch off, ya ce ya siya as an independent candidate independently, an yi ƙoƙari a paint a ce kaman an tura shi ne domin ya zo ya yi wannan amfanin nan, ya raba wato vote musulmai, ya raba kuma vote Northern Ghana. Northern, arewacin Ghana nan ba musulmai kawai ke wurin ba. Majority su ba kaman yadda Najeriya yake a ci arewanci na musulmai zalla ba ne. A da yawa na ba musulmai ba ne, kuma very close, ba kamar na Najeriya nan ba ne. Shi yasa wayanda suke sauraron haka ce arewacin Ghana ba kamar arewa Najeriya ba ne da za ka ga kamar musulmai sun dominate. A'a, Ghana nan it's a little different. Za ka ga wani wannan ga sunan shi ma, sunan shi Mahmud, kamar Mahamudu Bawumia, shi musulmi ne, amma za ka je ga wani kuma Mahmud daga arewacin Ghana nan ba musulmi ba ne. Ka gani, za ka ga wani kuma ga sunan shi Alhassan kaza kaza kaza, musulmi ne. Za ka je ga kuma ga wani Alhassan kaza kaza, musulmi ba ne. Kamar yanda Najeriya kuma za ka ga wani Yakubu musulmi ne, ka ga wani Yakubu ba musulmi ba ne. Amma na Ghana nan ya fi yawa, ya fi yawa ne. Domin Najeriya ka samu wanda ake kiran shi Yakubu daga arewa, in guda guda 10 ne, na betinka takwas ko tara musulmai ne. Ka gani? Amma in Ghana ne, in ka gan su 10 daga arewacin nan, sai ka tankare da kyau fa. Wani lokacin biyar da biyar ne, biyar musulmai, guda biyar musulmai ba. Wani lokaci shida da biyar, shida da huɗu. Ina da very close, is different. Shi yasa akwai wannan shanin kabila da zai play out, akwai shanin addini da zai play out, kamar yadda aka yi daga Nigeria nan. Wind nan yana blow daga Ghana. Mun gan wannan abin nan, in Bawumia, Mahmud Bawumia decide ya je independent, to ya the only way NDC za su buge wannan abin na kuma dole shine the only anyan da za su bi, shine su ta cewa kaman NPP suka tura shi ya zo ya saya as an independent domin ya achieve wannan goal na. Shin mutane sun yadda ko ba su yadda? Ya yi wuya ka convince mutane otherwise, ya yi wuya. Domin da Peter Obi ya branch off, haka aka faɗi, an ce wai a'a, ya je yana yi haka nan ne domin ya ba ta Atiku Abubakar chance, ya ba ta PDP. Sun ta saura suna ta fada, suna ta fada, amma mutane an ji ba aiki da shi ba. An move ahead, aka ja ka vote, wato massively mutane Igbo suka vote ma Peter Obi. Ya samu vote daga arewa shi Peter Obi da wasu wurare, amma 90% of voting da ya samu, ko mu ce 80% plus, mutanen inda ya fito ne, Igbo da kuma mutanen wannan unguwa South East da sauransu da su suka vote mishi, ya kuma deny Atiku Abubakar presidency da. Amma ka duba economy Nigeria, in ka duba yadda mutane suke complain kamar kaya ya tsada, economy ya bata, Kudin oil ya hau. In ka zo wurin inflation, gashi in ka duba wannan abin duka, ba ka taba mafarki kaman jam'iyyar da ke kan mulki na shi zai sake ci. Baka wannan mafarki. Amma an waye gari haka aka yi. Wannan jam'iyyar da ke kai na wato President Muhammadu Buhari, APC, su guda-guda suka sake ci domin wannan lissafin na math na lissafi ne, siyasa na lissafi ne. Ba wani zo zaune maka karya wai shi yana gan falak, ya ji wani lissafin falak, wani zai ci a kaza. Dun shirme ne, dun karya ne, dun nema abinci ne, ba gaskiya cikin. Lissafi ne na ilimi wanda yake combination of wasu data ne da wasu survey da za ka yi ka combine abin nan. Amma ka zauna kawai kamar da ake yin Ghana, wasu yan siyasa da yawa an bata musu rai, ana ba su false hope, a ce a an gani falak ya gani kai za ka ci, a waye gari fa an ka da kai. Mai falakin ya zo kuma ya zo ya sake siya wani prediction karya, ya yi kaza kaza. To nan Cable FM ba yin siyasan shan shayi, ana yin shi ne wato wani da yake na common sense, common sense wanda yake in ka zana ka process ka gani. Political candidate na kuma is up to them su strategize da kyau domin su achieve the end goal, shine su win wannan presidency na. Akwai wani underdog kuma da aka shi wato Kennedy Agyapong, shi kuma yana cikin NPP, yana run for wannan ticket na ya represent NPP. Akwai John Alan Kyerematen, shi kuma yana nan yana run for NPP. To shi Alan nan yana da advantage kan wannan flag bearership race na NPP, shi ke da advantage. In ya win wannan abin nan, ya zama mishi difficult ya defeat John Dramani Mahama, ya mishi wuya. Shi dai wato Mahmud Bawumia ya je independent. In ya tafi independent, then ka ku count Alan Kyerematen na out. Again, kuna jin mu kan Cable FM, suna na Fuad Umar, muke gaya muku in dai Alan Kyerematen ya win NPP flag bearership nan, in ya represent NPP election 2024 against John Dramani Mahama, su biyu nan kawai, John Dramani Mahama shine favorite he defeat Alan. Amma inda Alan ya stand against Mahama, sai Bawumia ya je independent, it's not going to be easy. It's not going to be easy. Mun zo mu kawo muku wani lissafin da yake mun business kan data kuma daga baya, wanda za ku ga abin nan black and white where we coming from. Bai yin easy, bai yin easy. In ka get excited kana support either candidate, ka dai ka ce, ah, wani ya ci, wani ya ci, sai ka je ka tambayi mutanen PDP daga Nigeria, me ya sami Atiku Abubakar, me ya same shi? Su kuma aka ce, eh, ya ci, eh, ya ci. Amma da aka buga equation nan, it's a different thing. Ka ce kasuwa kuɗi menene, kuɗi ya yi wuya, menene menene, duk haka nan ne. Amma equation nan shi disorganize wani favorite candidate from winning that seat at this time. Wannan front running na shi mu ce shine John Dramani Mahama, amma ya kamata ya play card shi right, kar ya get too confident, ya play shi right. Mahmud Bawumia shi kuma yana da dama in ya decide je independent, ya play card shi right. In ya play card shi right, ya zama Peter Obi of Ghana, if not more. Peter Obi of Ghana, if not more. Abin da yasa na ce if not more, domin in yayya ya ja hankulan mutane, in ya convince su da abubuwa guda biyu, kamar su trust, kamar shi kuma he's capable ya je ya serve as president a matsayin shi musulmi, to yana da waɗanda yake za su ba shi wannan support na based on that. Kari akwai wanda suke cewa wa addini bai mara cikin ta wato waye ya cancance da sauransu. Ina tare da wannan mutanen nan, wanda ya cancance aiki, in ko da ba addinin ku daban ya cancance, go ahead ya yi aiki.
Yi adalci. Amma addini yana aiki cikin siyasa, kabilanci yana aiki cikin siyasa, domin akwai waɗanda za su zaɓe candidate just because of that, domin addini da kabilanci. Wannan mutane na, they will always be there. In dai ba dan wanshi ciki, to ya duba wa zai zaɓe kuma. Amma in dan wanshi na ciki, ya nuna maka kamar ya gan dan wanshi. Shi politics haka yake, haka yake. Yana nan ne kamar wani governor wani jihar ya sa takara. Shi wannan governor nan da ya sa takaran ya ci votin mutanen gidan shi na wannan jihar da yawa. Amma an ba governor wannan jihar nan cikin yan takarar nan, she su je waje su je jefa ma mutanen waje. Common sense haka yake. Amma dan wansu na ciki, da wuya a zo wannan jihar nan a kada shi. In aka kada ka kuma jihar da ka fito kuma, most likely ka lose election na, kamar da ya faru daga wato Nigeria. Na ce Atiku bai deliver yadda ya kamata ba, inda shi da kanshi ya fito jihar shi bai deliver ba. Shi cause shi, akwai combination of a lot of things, amma yana cikin wannan abubuwan nan. Jihar da ka fito kan lose wurin nan, kada kanka ya san kaman a game is over. Ka san game is over. Shi Kennedy Agyapong, wannan candidate nan, wasu kuma suna mishi duba kaman mai son ta da fitina ne, bai da wato adalci, koko yana da wasu ba su son record shi. Amma shi kuma nan, ni kuma da na duduba shi, na ga wasu abubuwan da yake to the contrary. Abin da na fahimce game da shi Kennedy Agyapong shine mutum ne da yake yana son ƙasar Ghana, yana son ƙasar, yana da very passionate. Saboda yadda yake son ƙasar nan, approaching shi ya yi a little different. Sannan kuma ba dan siyasa ba ne, traditional wato politician ba irin shi ba ne. To wannan kuma yana ya bari mutum wasu su maka wani duba. To shi kuma ya wannan duban zai affecting shi cikin primaries nan. In shi kuma in ya je primaries nan, shi aka defeating shi, in ya je independent bayan an defeating shi primaries nan, to Alan Kyerematen ya bari, John Allen Kyerematen ya koma gida ya zauna, an gama da shi kenan. Immediate shi wangan Kennedy Agyapong ya je wato wannan independent, ya samu ciwon kai. Shi yasa potentially election 2024 daga Ghana an samu Peter Obis da yawa sun fito. In suka fito suka disa sun je independent, abin ya yi very interesting. Inda suka decide sun je independent, to ya call su ma wasu front runners kujeransu, ya bari wasu da yake alama ya nuna su za su ci, an waye gari wato ba su ci ba, an waye gari ba su ci ba. Wannan shine wani quick wato magana da za mu yi game da wannan election 2024 da ke zuwa Ghana, wanda bayan na Nigeria, daga West Africa nan ba inda ake mai da hankali kamar wannan election nan. In ka fita zaɓen na Nigeria, to hankalin kowa na kan abin da zai faru daga Ghana nan. Haka abin ke tafiya. Sannan kuma in abin ya faru daga Nigeria, wannan iskan na wind ya blow, yana affect ne Africa gaba ɗai, musamman kuma West Africa. Ke sa waɗanda suke bibiyan shanin siyasan nan su duba, akwai Peter Obi traps all over for both candidates, leading candidates. In kaji da shi John Dramani Mahama versus John Alan Kyerematen, to akwai wannan Peter Obi ya pop in, you disorganize there, you advantage the other person. In ka je kuma John Allen Kyerematen, in ka zo da Allen ka kawo wato Ken Agyapong ya je independent, shi kuma ya shigo da siffan Peter Obi, Ya zo ya kawo mishi damuwa. Shi sa Peter Obi ya take over elections da za a yi 2024 daga West Africa gaba ɗaya, ba Ghana ba kawai ba. Ya irin wannan strategy nan ya hana wasu key candidate from winning power. Amma da suka play shi right, suka fara aiki kan wannan abin nan, to sun discourage ma wa'annan Peter Obi nan from coming out. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, I hope dukan ku have a good day. From Cable FM, na ce muku salam.